نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Wasu kallonmu da alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu ne da duk wani masu hankali suka yi ittifaki a kansa cewa rayuwar ɗan adam ko ma rayuwa gaba ɗaya ta ɗan adam ta kowace irin halitta lafiya babu tsaro. Tsaro yana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda suke na larura a rayuwa, kamar yadda aka san ci da sha suke abubuwa na larura, ɗan adam zai bai ci ba, ba zai sha ba. To haka nan shi ma tsaro yake ginshiƙi a cikin sha'anin rayuwa ta ɗan adam. A musulunci ya zo ya ƙara tabbatar da batun tsaro a cikin al'umma, kuma ya gabatar da shi akan abubuwa da dama. Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani nuni a wurare daban-daban game da muhimmancin zaman lafiya da domin a haka ne ake yin samun wutar ta yiwu a cikin sauƙi, ake iya samun kuma abubuwa na rayuwa su ci gaba da haɓaka tattalin an samu tsaro, an samu zaman lafiya. Da zarar aka rasa zaman lafiya, shi addinin ba zai yiwu ba, sannan kuma babu ta yadda za a yi al'umma kuma ta ci gaba a irin wannan yanayi. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a irin baiwar da yawa Qurayshawa kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama na ba su tsaro da kuma wato tattalin arziki mai kyau. Allah subhanahu wata'ala ya fi shita'i was-sayf falyabudu alladhi min ju'in wa amanahum min khawf. Allah subhanahu wata'ala ya kira ga Qurayshawa waɗanda suka saba tafiye-tafiye lokacin bazara, lokacin sanyi suke tafiya zuwa Sham, zuwa Yaman. Allah subhanahu wataala ya ce falyabudu rabb hadha albayt. Don haka su bauta wa ubangijin wannan ɗaki shine Ka'aba, alladhi at'amahum min ju', wanda ya ciyar da su daga yunwa, wa amanahum min khawf, ya kuma amintar da su daga tsoro. Ya zantan ya kawar musu da yunwa, ya zanto suna samun abin da za su ci su ciyar da iyalansu, sannan kuma ya kawo musu tsaro a cikin zamantakewarsu. Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah yana gaya mana irin addu'ar da ya yi na Allah subhanahu wata'ala ya sanya garin Makka babu tashe-tashen hankula a cikinsa. Ya ce rabbi ja'al hadha albalada aminan al-asnam. Aka sanya wannan gari, wato garin Makka, ya zama amintacce, wato ya zanto cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sannan ya roƙi Allah ya nesanta shi shi da ‘ya'yansa daga bautar gumaka. Malamai suka ce kaga saboda muhimmancin zaman lafiya sai da Allah subhanahu wataala, sai da Annabi Ibrahim ya fara roƙon zaman lafiya, sannan kuma ya roƙi samun bauta wa Allah subhanahu wataala shi kaɗai ba tare da haɗa shi da kowa ba. Wanda yake nuna maka idan babu zaman lafiya to ita kanta shi kansa addinin ba samuwa zai yi ba, ba yiwuwa zai yi ba. Me yasa aka shar'anta hijira? Ga dukkan musulmi da ke wurin da ba za a bar shi ya bauta wa Allah cikin kwanciyar hankali da aminci bai yi hijira, ya yi ƙaura, ya koma garin da zai bauta wa Allah cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali. Saboda idan babu kwanciyar hankalin, bautar Allah ba za ta samu ba. To wannan yana nuna maka muhimmancin zaman lafiya a cikin al'umma, muhimmancin kwanciyar hankali a cikin al'umma. Idan muka duba ƙasar a yau, abubuwa suna ta ƙara taɓarɓarewa, musamman yankin arewa, musamman a arewa, arewa maso yamma. Jihohinta da dama suna cikin hankali da yanayi na yanayi firgici, yanayi na salwantar rayuka da dukiyoyi. Jihohin arewa maso yamma suna cikin wannan yanayi: jihar Katsina, jihar Zamfara, Kebbi, jihar Niger, sauran jihohi waɗanda suke wannan yanki na arewa ko kuma wasu yankuna ma da suke ba na arewa maso yamma ba, amma dai duk suna nan ɗan ɓangaren mu na arewa. Kusan kana iya cewa Jihar da take zaune a jihohin da suke zaune lafiya a yankin Northwest, wato arewa, za ka samu wuce jihar Kano da jihar abin nan jihar Jigawa ba. Amma Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, duk waɗannan suna cikin wani yanayi na zaman lafiya, na kashe-kashen mutane, sace-sacen mutane, sacewa mutane dukiyoyinsu, lalata musu kasuwancinsu. Kuma babu ta yadda za a al'umma ta iya rayuwa a cikin wannan yanayi. Mun hankali a irin wannan zama wasu daban-daban zuwa mahukunta cewa duka wanda Allah subhanahu wataala ya ɗora masa nauyin al'umma ya sani cewa harkar tsaron lafiyarsu, tsaron rayuwar da dukiyarsu yana wuyansa. Kuma duk wani sakaci da za a samu wanda haifar da zubar da jini ko zai kawo rashin kwanciyar hankali ko salwantar, to farkon wanda za a tambaya na gobe shugabannin da al'amarin yake a wuyansu. Me suka yi na su ga sun dakatar da waɗannan abubuwa da ake na ta'addanci, abubuwa da ake na sace-sacen mutane, na sace dukiyoyi, na lalata musu dukiyoyi, na firgita musu wayi gari ba magana ake yi ta sai ka fita za ka yi tafiya ba, a'a, har gida ake bi a ɗauke mutane, a kasuwanninsu ake bi a razana su, a karkashe su, a kwashe musu dukiyoyi, a sace su. Ta kai ma yanzu har ana shiga makarantu ana kwashe yara, yara mata a cikin wannan a Zamfara. A yanzu gashi a cikin 'yan kwanakin nan an zo an sake yi a nan jami'a ta gwamnatin tarayya da ke Dutsen Ma a cikin jihar, an kwashe yara 'yan mata daga wurin da suke karatu. Daga zuwan a cikin 'yan kwanaki tana kusan an sace yara, an sace yara a makarantu ya kai. Da wannan yana nuna cewa in ba wanda aka bar dan a masa suke sun ce a gwamnatin da ta yara a makarantu sau 16. To idan wannan ya zama a cikin wata 3 an sace yara a makarantu sau 4 a cikin wata 3, to sau nawa kake san zai kama in aka ci gaba da yin haka a cikin shekarun da wannan gwamnati za ta yi tana mulki? Babu shakka wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, kuma muna jan hankalin mahukunta, musamman ma waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin tsaro, da waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin harkar gudanar da mulki, suke da ruwa da tsaki wajen faɗa a ji, lalle ilalla su yi wani abu akan wannan al'amari. Kada a ci gaba da zuba ma wani al'amari ido, mutum ya riƙa zaton cewa wasu ne can abin yake shafar su. Wannan ba haka ba ne. Idan ma a nan kana ganin kamar ruwa ta sha, to lahira tana nan. Da za mutum ya mutu a kabarinsa ba abin da za a bar shi da shi sai aikinsa. Kuma waɗannan abubuwa duk da suka faru a ƙarƙashin ikonsa, a ƙarƙashin mulkinsa, yadda zai yi bai yi ba, shakka bai shi akan wannan. Idan Allah sai ya tambayi annabawa da manzanni da ya aiko wa al'umma, to babu shakka waɗannan shugabanni su suka fi cancantar samu tambaya daga Allah subhanahu wataala a lokacin da babu abin da zai kuɓutar da su sai gaskiya. Babu wata hanyar da zaka bi ko ka ɗau lauya ko ka ɗau wanda zai kare ka, babu wani wanda zai iya cika sai gaskiyarka, sai abin da ka aikata na ƙwarai shine zai ci. Ranar da gaskiya ce take amfanar masu gaskiya. Amma idan mutum ya je wa Allah subhanahu wataala da yin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a rayuwarsa misalai daban waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake nuna damuwarsa da harkar tsare rayukan al'umma da tsare kwanciyar hankalin al'umma. Mafi kusancin misali shine abin da Anas ya rawaito, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ahsana an-nasi wa ajwada an-nasi wa ashja'a an-nas. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya halitta ya kuma ya fi ta ya ji wani sauti, sahabbai suka fito, kowa ya fito da niyyar akai ɗauki a wannan sauti da a cikin garin. Sahabbai suka fito, suna fitowa sai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga wannan nahiya, yana haye akan dokin Abu Talha, ko sirdi babu, yana cewa da su: "Lan tura'u, lan tura'u, kakku firgita, kakku firgita." Wato har ya je ya ga menene yake faruwa, kuma har ya magance wannan abun, ya dawo yana kwantarwa da mutane hankali. Ka duba wannan shugabanci duk a cikin wato a duniya babu wani mutum wanda sahabbai suke ganin girmansa da darajarsa da martabarsa kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba su sha'awar a ce wani abu ya samu wannan su, amma ma'aiki sallallahu wani abu ne ba shi ya yi kwanciyarsa a gidansa ya yayin da ake ganin akwai wani farmaki ko wani karo ga Madina, sai to shine farkon wanda ma za su tunkari wannan abin da zai tunkaro Madina. Kafin sahabbai su isa wurin da aka abu yake sauƙi, Annabi har wurin ya tabbatar da cewa babu wani abin da zai samu mutane da firgicewa a kan sa. Saboda haka wannan misali ke baka cewa shugaba wajibi ne ya zama a gaba-gaba wajen tunkara duk wani abin da zai zama matsala ga al'umma. Muna da shugaban ƙasa, muna da mataimakin ƙasa, muna da 'yan majalisun tarayya, muna da gwamnoni, muna da 'yan muna da manyan masu ba su shawarwari, muna da ministoci waɗanda dukkaninsu alhakin al'umma ne a wuyansu. Kuma wallahi duk wani jini da zai zuba, ko wata dukiya da za su salwanta, ko wasu mutane da firgita su, to wani abu ya kamata a ce an yi ba a yi ba har waɗannan abubuwa suka faru, to waɗanda duk suke haƙƙi da tsaki al'amari su tabbata ba za su tsira gaban Allah ba, sai Allah ya tambaye su. Shugaban ƙasa sai Allah ya tambaye shi game da abin da yake faruwa a jihohinmu na arewa da sauran jihohi na ƙasar nan na zubar da jini da sace-sacen mutane da ake yi, sai Allah ya tambaye shi akan wannan. Duk wani jini da ya zuba sai Allah ya tambaye shi ya bi hasafi ta yaya aka yana shugaban ƙasa ya bari wannan ya faru. Kuma sai Allah ya tambaye mataimakinsa me yayi wajen ya dafa masa, wajen ya faɗa da shi, ya tunatar da shi. Dama amfanin zamansa jikinsa shine riƙa tunatar da shi in ya manta, ya riƙa sanar da shi abin da bai sani ba. To me yayi akan wannan? Haka nan 'yan majalisu waɗanda su ne suke sa ido akan abin da gwamnati ke yi, kuma suke kawo ƙudiri wanda zai iya zama doka a ƙasa, kuma suke ganin cewa duka dokokin ƙasa an tafiyar da su yadda ya dace, su sani sai Allah ya tambaye su game da abin da yake faruwa. Shin sun yi wani hoɓɓasa, sun yi wani ƙoƙari, sun magana, sun fito sun matakai na yadda za su kawo ƙarshen abin ko kuwa a'a? Sai Allah ya tambaye su akan wannan. Kada wani ya ji cewa shi ba shi ko ba shi ne mai jami'in tsaro ba ko kuwa a'a ba ya da alaƙa da sha'anin tsaro. Matuƙar dai al'amarin al'umma yana wuyansa, yana wakiltar al'umma ne, to sai Allah ya tambaye shi game da wannan al'umma da aka bashi wakilci. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. An baka wakilci, to sai Allah ya tambaye ka game da wannan wakilci. In a nan duniya ba wanda ya isa ya tambaye ka, ba wanda ya isa ya maka komai, to ka jira ɗan lokaci ne kaɗan. Zaman ka a kabari ya zaman da za ka yi a duniya. Ko shekara nawa kai a duniya, shigar ka kabari ka zauna kana jiran hisabi, kana jiran a yi tashin kiyama, sai ya fi tsawo akan wanda kai a nan. Saura ka tuna wannan zaman, ka tuna wannan kwanciyar wadda tana nan tana jiran ka. Yini ɗaya ya tafi da cikin rayuwarka, ƙara kusantar wannan makomar kake yi. Saura ka kullum gaba gaba kake yi kana kusantar wannan makoma, ka tuna wannan. Haka nan gwamnoni waɗanda suke namu na arewa, ba iya kawai waɗanda jihohin da ake ta kula ba. Gwamnoninmu duka na arewa, saboda duk abin da ya shafi jiha ɗaya cikin jihohin arewa ya shafi duka sauran jihohi, duk abin da ya shafi arewa ya shafi Najeriya gaba ɗaya. To ala aƙalla gwamnoninmu na arewa, lalle lalle wannan shiru da sa ido da suke yi, ko kuma a bar kowa ya je ya ji da yanayinsa, wannan wani abu ne da Allah subhanahu wataala sai ya tambaye su a kansa. Jihohin arewa gaba ɗaya abu ne guda ɗaya, mutane ne wanda suka haɗu, abubuwansu suke da kama da juna, suke da kuma maslaha wacce take gaba ɗaya, kowa yana da maslaha a da zai shafi.
Jiha ɗaya daga jihohin, to sai yayi na so ya ga lafiya. To sauran zaman lafiya, to ita ma abin ya shafe ta. Yanzu kana maganar jihar Kano, ana maganar kasuwanci shi ke riƙe da wannan jiha. Abinda wannan jiha take takama da shi a cikin harkar rayuwa shine kasuwanci. To idan jihohin da suke makotaka da su duk ba zaman lafiya, da kasuwanci na jihar Kano ya samu ci gaba, ya lalacewa zai, zaman banza zai yawa. Saboda haka su ma matsalolinsu ne su ta karuwa. In wata matsala ta waje bata same su ba, to matsalolin su cikin gida kuma za su yi ta karuwa. Zaman banza zai yawa, talauci zai ta ƙara yawa a cikin al'umma. Saboda haka ashe kaga duk wata matsala za ta shafi na kusa da kai, to ta shafe ka, ka ko ka so, ka sani ko baka sani ba. Haka wajibi ne da shugaban ƙasa da mataimakinsa da ministocinsa, musamman ministocin da aka ce an danƙa musu sha'anin tsaro, harkar tsaro tana hannunsu, to su sani cewa Allah subhanahu wata'ala sai ya tambaye su akan wannan haƙƙi da aka ɗora musu. Hakanan masu bawa shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro, National Security Advisor na ƙasa na tashen hankula da ake yi nan, kuma jihar da ya fito ta fuskanci, kuma in ce tana fuskantar wannan ƙalubale. Haka ya sani cewa nauyi ne aka ɗora masa, ba bai ga ta ba, ya tashi ya ba wa shugaban shawara, bai sanar da shi, in ya sani ya tuna masa, ya ba shi baya, ya ba shi dukkan wani taimako na yadda za a tashi a ga cewa an taimaki jami'an tsaro, daga 'yan sandanmu da sojojinmu da dukkan wasu masu ɗamara da wanda ma ba su ɗamara, masu fararen kaya waɗanda suke sha'anin tsaro. A tashi a ba su dukkan wata gudunmawa da ya kamata a ba su, a ba su kayan aiki, a kula da jin daɗin rayuwarsu domin su tsaya su yi aiki wajen samarwa da mutane zaman lafiya da tsaro a cikin ƙasa. Babu shakka idan ba a yi haka ba, duk da za a samu wani wanda zai zamo ya yi wa sha'anin zaman lafiya kafar ungulu, to ya sani cewa Allah ba zai bar shi ba. Tana nan iya samun shi tun daga nan duniya, sannan aka je lahira Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa kamun da ba zai iya kuɓuta ba. Allah ba zai bar wannan jinin da yake zuba ba, ba zai bar waɗannan dukiyoyi da suke take salwanta su tafi a banza ba. Allah ba zai bar zaman lafiyar da aka hana mutane samun sa ba, ba zai tafi a banza ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana musulmi ya ɗaga wa ɗan uwansa makami ko da wasa ne, ko da wasa, saboda mai kawai kai ya tayar masa da hankali, kada ya tsorata shi. To ina ga waɗanda za su zauna babu abin da suke illa kawo mutane hare-hare da sace musu dukiyoyinsu da sace su kansu mutanen a nemi kuɗin fansa da kashe wanda za a kashe da hana su kasuwancinsu da nomansu da sauran abubuwa na rayuwarsu. Babu shakka wannan ba ƙaramar laifi ba ne. Saboda muna ƙara jan hankalin gwamnati da waɗanda suke da alaƙa da gwamnati da waɗanda suke iya faɗa a ji da waɗanda suke madafan iko suke a hannunsu, lalle su bar komai su tabbata cewa zaman lafiya ya dawo a cikin jihohinmu, an samu wato yanayi mai kyau, a ƙarƙashinsa ne za a iya ciyar da ƙasar nan gaba, tattalin arzikin da ake so ya yi kyau, ya yi kyau, rayuwar mutane da take cikin wani hali na ƙunci a samu warwarewa. Amma matuƙar ba za a yi wannan ba, to fa babu abin da zai yiwu a cikin yanayi irin wannan da muke rayuwa a cikinsa. Saboda haka wajibi ne akan su tashi su yi wani abu. Wajibi ne mu ji ɓaɓatun 'yan boko waɗanda kullum abu in ya taso suke yi magana. To wajibi ne mu ji cewa kullum 'yan jaridu suna ta magana da sharhi akan wannan sha'ani. Ana ta rubuce-rubuce a jaridu manya-manya na ƙasar nan. Kullum a yi ta fito da labarai na abubuwan da suke faruwa tare da matsin lamba da nuna wa gwamnati abin da ya dace ta yi. Wannan shine aikin da ya kamata mu yi, kuma duk wani wanda yake da wani abu da zai iya ba da gudunmawa kuma ya ƙi ya ba da wannan gudunmawar, to yana cikin masu laifi, kuma cikin nasibin da za a samu na kashe-kashe, na zubar da jini, na salwantar dukiya, to shi ma zai samu wani nasibi na sakacinsa da ya yi akan wannan. Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya a ƙasa, ya mana damuwar mu, ya iya mana abin da muka kasa.